Ya sha, ya tufatar da kansa, ya yi amfaninsa da shi. Allah ya baka dukiya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hau mai kyau, ka auri mai kyau, eh, ka sami gida mai yalwa, ka sami gida mai yalwa. Amma ba Allah ya baka dukiya ba ka zauna a loko. Ka da iko amma ka ci gaba da zama a loko da kwatami kai, da kwatami dai zaka ce. To wannan shine ma qaddam, da kuma abin da ka bayar. A hadisi kwatankwacin wannan ya gabata. Yaqulu al-mar'u mali mali, mutum yana cewa dukiyata dukiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halaka min malika illa ma aklalta fa afnaita aw tasaddaqta fa amdaita. Yana cewa dukiyata dukiyata, to kana da wani dukiya illa abin da a ka ci ka tafi da shi, aw labista fa ablaita, ko abin da ka tufatar da kanka shi har ya zama to tsumma, aw tasaddaqta fa amdaita, ko abin da kai sadaka da shi ka zartar da shi ya tafi wato zuwa can littafin hisabi. To wannan shine dukiyarka. Amma dukkan sauran gashi nan, wa ma lawarithihi ma akhara, dukiyar magajinsa ko abin da ya jinkiri. Duk abin da ka mutu ka bari, baka ci shi, baka ci ba, wato baka yi amfani da shi ba, baka ba ma wani ba, ya zama to dukiyar ba dukiyar ka bace, ta magaji ce, ba dukiyar ka bace. Dan ba za ka je ka same shi cikin littafin ka ba. Baka yi amfani ba, baka amfanar ba, kuma sai an maka hisabi. Ka ji bala'in kenan. Yau da ma za a ƙyale ka ne ka sha, tunda baka yi amfani da shi ba, baka bayar ba, magada sun ci, a sai an maka hisabi, a ina ka samo shi, gashi kawai baka yi amfani da shi ba. To ina wannan bala'i, ka ɗaukan makanna ka nauyi, za a yi maka hisabi, amma kuma baka samu fa'idar abun ba.
Shi ne kunuz.
Eh, kanz ba. Hadisi na 545, wa an Adi ibn Hatim radiyallahu anhu, daga Adi ibn Hatim at-Ta'i kenan. Mahaifinsa shine wannan mai yawan kyautar Hatim at-Ta'i, amma bai musulunta ba. Hatim at-Ta'i. Shi kansa Adi ibn Hatim ya kasance Kirista ne ya musulunta a zamanin a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah, afwan, yanzu wancan hadisin me alakarsa da babin kyauta? Kaga sanin cewa wannan shine ainihin dukiyarka, wannan zai sanya ka wanda duk ka samu ka rinka tunanin cewar ka bayar don ka kaddamar ma kanka, domin shine ainihin dukiyarka. Amma ba da ka samu ka riƙe ba. Ka san wani ba abin da yake so irin ya zo ya ta ƙirga ba, ya duba account balance ya gani, ya sake duba wannan account balance din ya gani, ya girgiza kai, ya ga sifiri sun yawa. Eh? Digital money ba da ba shi da ai gara ma ka ɗauko su ma ka ƙirga su ka ji su. To Adi ibn Hatim ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron shiga wuta ko da ɓarin dabino ne. Wato ko da ɓarin dabino ne ku yi sadaka. In ka ce ga wannan sadakar, Allah ya kare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga shiga wuta, ga wannan sadaka. Ana wata zamanto ita ce dalilin sadakar. Karka, wato kaga kenan karka raina wannan, domin abin da ake so mutum ya zamanto ruhin kyautar ya shiga cikin zuciyarsa.